Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. An kace hudin gaskiya he mugunyar sallah. Ya ku al'ummar mu, musamman matasa waɗanda suke zaune cikin Libya. Yadda muke ganin cewa kowace ƙasa tana ma 'yan ƙasar ta, mu dai a Nijar abin yamu ya sha bamban, kuma mun kasa fahimta, kuma mun kasa sanin menene dalili, kuma babu mai hito ya baka wannan amsa. Wai me yasa wai duk 'yan ƙasar da za a kama a kulle, gwamnatin su takan tausaya musu ta turo jirgi ta ce a kwashe su? Amma ƙyan Nijar tsaba sun kullu, sun kullu, sun kullu, sai in an samu jirgin OIM, in ba a same shi ba, in mutuwa za ka yi ce ka mutu, ko kuma in sun ga dama sun ɗebo wasu 'yan kaɗan daga cikin sun sake ku. Wai tsaba tsaba ka rasa sanin cewa menene matsalar mu ma mu. A'a, laihin mu menene? Menene laihin mu? Matasan Libya, kun tashi kun yi gwagwarmaya, ka ku kashe kanku akan wannan mulkin na Babu Shani. Duk ƙasashen da adda matasa a cikin nahiyar Afirka, waɗanda mutanenmu na 'yan Nijar mazauna wajen nan, babu waɗanda suka yi gwagwarmayar da suka yi ƙoƙarin da matasan Libya suka yi. Amma ku duba ku gani, har yau ba a wai aka ce a waɗanga bayan Allah suna kuka kullum, suna cewa suna nan kulle, suna kuka suna cewa a turo musu jirgi, suna kuka suna cewa ga matsalar su, suna kuka suna cewa ga matsalar su. Har yau an ki waiwaya ma a san ma menene damuwar mutanen ga. Me yasa ba a waiwaya a ga menene damuwar al'umma ga waɗanda da aka kama a ce can kulle? Ba su yi laihin yau, ba su yi na gobe, kawai matsalar su dai kawai ba su takardu, laihin su ce nan. Kuma wai an kama suna yau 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 an ce ga jirgi nan, aka je gidan Markas, wallahi za a ba da mutane a ce a ɗaukar su a kai su ƙasar Nijar, za a ba da su. To amma me yasa ba a waiwayo ma ce a'a wai da Allah bayan Allah gabar a waiwaye su waɗanda a kullan nan a fidda su? Me yasa ba a wannan? Sai a ce wai an kama mutum kada a yi komai, a ƙyale su da kansu, in sun kai za su saki mutum. Yau an kama mutum aka kulle shi aka ƙyale shi, kai ka san ma yadda wani hali yake ciki. Dole ku ce a ƙyale su. To dole a ce an kama mutum a ƙyale shi, eh sun ga su da kansu za su sake su, a daina ba da kuɗi. To ko ba in ma ba ba da kuɗi ba, mutum na ƙwallon ku, to ba da daina zai gane shi, tunda dai ba jirgin za a turo ba daga Nijar a ce a zo a kwashe shi, sai an samu jirgin OIM. Kuma in sun ga dama su sake ka, in sun ga dama su barka, ba abin da za a yi, saboda naka ƙasar ka bata ji ciwon ka ba. Yau inda sun san cewa da sun kama ɗan Nijar suka kai suka kulle, gwamnati na turo jirgi ta ce a kwashe su, wallahi ba su kama su kai su kulle. Kuma ko an kulle ɗan Nijar ba zai wahala ba. Amma me yasa? Dama an san cewa ku 'yan Nijar an kama ku an kulle, an kulle banza, in ba jirgin OIM na kyauta taho ba a ɗoke ku. Wannan kowa ya sani, kowa ya sani. Kuma mun ki fitowa mu faɗa mu juna gaskiya, mun ki fitowa mu faɗa mu juna gaskiya. Kullum sai muna ɓoye ɓoye, kullum sai muna ɓoye maganganun da ba gaskiya ba, ba mu fito mu faɗi gaskiya. Mun san cewa kuma 'yan uwanmu na cikin lalura, 'yan uwanmu na cikin wahala, akwai su nan kame gidan Markas kala kala, amma mun fito mu yi magana, saboda yanzu baka iya magana akan matsalar da take taku, ba ku ta ku yi magana, sai abin da bai kamata ku ta ɗumi, sai ku je ku ce ku ce a can, ku ta biyayya ta banza duhi, ba ku faɗin gaskiya, ba ku ta ku bayanin abin da yake damuwar ku, meye matsalar ku. Kuna wata ƙasa, ga irin lalurar ku ce ciki, ƴan uwanku na can kulle, amma kun ki fitowa ku kama ku kira gwamnatin ku faɗa mata cewa ku ga halin da kuke ciki kuma kuna buƙata a ɗauki mataki. To safara ba ta iya ɗaukan mataki, wagga safara ta ƙasa ba ta iya ɗaukan mataki, domin babu da za a yi, tunda ba jirgi gare ta ba za ta ce a yau ga kullum akwai jirgin da zai zo ya kwashe ƴan Markas ya ɗauke. Babu. Jirgin OIM suke dogaro da shi. OIM jirgi ne na taimako wanda sai yadda sun ga dama na suke ba da shi. Amma ƴan uwanmu da a can kulle waɗannan kuma babu ruwan, kawai ba ƴan Nijar ba ne, kawai ba a tausayin su na a Nijar. Wannan nan shi ne da uwar shi, shi ne uwar shi take da shi, ya zo da kuɗi an kama shi an kulle, ba ta labarin shi, tana can cikin lalura, ta can cikin damuwa. Wani shi nan shi ne ɗa namiji da uba ne, shi nan an kama shi an kulle shi nan, uban shi na cikin damuwa, bai sata bai ƙwace. An kama su an kulle, kuma wai an sa idanu ana jiran wai dole da jirgin kyauta ya samu, wai lokacin na aje a dan dubu mutane wai a tura su gida. A hakan aka yi cewa wai a hakan wai mutane sun ka bakin sun shiru. Tunda kai dai yan abu bai biyo kanka, in jiwa ta tsallake kanka ta faɗa kan uban kowa. To na rantse da Allah sai mun fito mun yi tsaye akan wanga abu. Wallahi sai mun fito mun yi magana, sai mun fito mun kira gwamnatin mu, saboda mu ma ƴan ƙasa ne, mu ma muna da hakki akan gwamnatin mu, muna da hakki. Waɗanga bayan Allah da aka kulle gidan kwasu suna da hakki akan gwamnati. Ko da sun shigo bisa kai da shin ƙa'ida, suna da hakki akan gwamnati. Suna nan kulle. Ana iya tada jirgi a ta wata ƙasa ko wani abu, amma ba ya tada jirgi a zuwa kwashi 'yan Nijar bayan Allah waɗanda kulle. Ai ya kamata mu fito mu yi magana, ya kamata mu fito mu yi magana. Menene a ciki? Yan uwa na can kulle, suna can kame, wai ana jiran wai jirgin kyauta.
Jirgin kyauta ake jira ya zo ya ɗauka mutanen nan. Jirgi na kyauta. Babu wai ba jirgin da wai za a samu wai na kyauta ake jira wai ya zo doki 'yan ƙasa. In ba shi ba, duk wanda annan duk abin da za ka yi kai. Kowace ƙasa na tura jirgi ta kwashe mutanenta, amma Nijar ba ta turuwa. Saboda duk wanda kawai ya fito.